Ya madogara na Abubakari, ya ubangidan Sayyidi Hamza mai karya Lato haɗa Uzza. Ya madogara na Abubakari, ya mai Bilal babban bawa na Quraishi sarkin kyawawa. Ya madogara na Abubakari, farko da sunan ya Allah, Allah maji roƙon bawa. Ya madogara na Abubakari, Allah ka ƙara min azama baitukan ga in zama shiryawa. Ya madogara na Abubakari, tafiyayyen manzanni ɗan Amina jarin juyawa. Ya madogara na Abubakari, kai nake wa baitoci, baituka na ban girma. Bismil ilahina ya kaliki raina, kai ne ka ƙagi ummina, sannan kai ya abbana, sannan kai yi ƙannena. Allah bani don manzo in tarera baitoci, na ɗauko kasiduna ina ta yi wa manzo na, sai ga sirikin abokina ya tsaya yana jina, sai ya ce da ni, yaro kai ka riƙe Rasulallah, in ka riƙe Rasulallah wallahi baka taɓewa. Ya madogara na Abubakari, taka lafiya mai alfadari, namijin duniya kaga ta kowa. Taka lafiya mai alfadari, namijin duniya kaga ta kowa. Farko na sako ka Rabbu magagina, ƙara mun sani ka ƙara aran dama. Kai mun lamani ka yalwata kirjina, in yi yabo a gun habibi mai girma, in yi yabo a gun habibi mai girma. Ƙara dubin yabo salati nan kashi gun Mahamudu masu mu maji arshi, baban Faduma ta jallin numfashi, sayyidul arifi na annabu mai.
Rahama da Abdalla mai girma.
Da haka za ni ja birki, zan koma cikin tafki na Rahamaniya, sarki Arrahamanu mai girma.
Ya manzon mu mai rahama da Abdalla mai girma.
Shine wa kuce ɗa hazance na kuce sa hazan bege ga misba wa annabi ɗa mai girma.
Ya manzon mu mai rahama da Abdalla mai girma.
Ahlan wa sahlan mai martaba.
Martaba nurin zati mai matsayi.
Kudubul makatumi na gaida kai Abul Abbas.
Mai matsayi.
Da Barama gausul wakati a ya Inyas.
Mai matsayi.
Shehul Islam jinjina nake gausul agawas.
Mai matsayi.
Sai jagora Khalifa Abubakar hadimi na mai matsayi.
Ahlan wa sahlan mai martaba nurin zati mai matsayi.
Labbaika nake faɗa maka ya sirrin Adam.
Mai matsayi.
Sirral asararu sha asali ya mai Islam.
Mai matsayi.
Mai Ƙur'ani zance na Allah mai Zamzam.
Mai matsayi.
Imamul muttaqina ne shi wanzazze da mai matsayi.
Ahlan wa sahlan mai martaba nurin zati mai matsayi.
Ya Rasulallahi wallahi.
رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Sha'irai, Allah saka da alkhairi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الأولياء نصحاء إلى سبل الرشاد، المتمسكين بعرى الحق وتنقيذ العباد، المتمتعين بالنظر إلى الذات بلا حجاب، حتى وصلوا إلى مقام ليس لهم نواب. والصلاة والسلام على منبع أسرار الإلهية المختار بين زمرة الملكية، المرسل لتبليغ الرسالة بهيئة إنسانية، حتى فضل الجميع بلا مجادل في عالم العلوية والسفلية.
ورضي الله تعالى عن القطب المختوم والبرزخ المحمدي المعلوم شيخنا أحمد التجاني، سقانا الله من بحره بأملأ الأواني، وعن خليفته بحر العلوم والمعرفة إبراهيم، فاز من غدا وراح فيه يهيم. ‘Yan uwa masu girma, manyan shehannanmu da ke zaune a wannan mazauni, da manya-manyan limamai da malamai da 'yan uwa ɗalibai maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Yadda ya faɗa yake ƙara muna kullum akan abubuwa na ci gaba, musamman abin da ya shafi maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kamar yadda aka sani, aka ji labari, gashi har Allah ya kai mu wannan lokacin, mun zo ga mu zaune a wannan farfajiyar da aka ce za a zauna a gabatar da wannan mauludi, wanda muna ɗauke da wani babban bako a wannan tafiya ɗin. To gashi Allah ya kawo mu lokacin. Saboda haka muna gode ma Allah akan wannan. Sannan kuma Allah ya ba mu ikon mu tashi lafiya, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kamar yadda aka sani yan uwa, ba tare da ɓata lokaci ba, waɗanda ake jira su zo sun zo. Ana jiran liman ya iso, ya iso. Ana jiran bako ya iso, ya iso. To alhamdulillah, kuma ga mahalarta mafi yawa an iso, kuma ana kan hanyar isowa. Don haka za mu ci gaba da abin da ya zaunar da mu a wannan mazauni insha Allah. Da farko, ajandar mu ta farko ita ce buɗe taro da addu'a. Wanda zai buɗe mana wannan mazauni da addu'a, ila ba ma sai na faɗa ba, sai dai miƙa abin magana, an dai san wanda zai buɗe da addu'a. To akramakumullah, bismillah.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. آية الكرسي. لقد جاءكم. Fatan yadda muka zauna lafiya, Allah sa a tashi lafiya. Kuma abin da muke buƙata da wannan zama, Allah tabbatar mana. Don albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. إن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إلهي ألق إلينا مفتاح الإذن الذي هو كاف المعارف الذي افتتحت به كل رقيب مستور وأنت بلا هو وأنت بديع كل شيء. لك الحمد يا باقي على كل بداية، لك الشكر يا بار على كل نهاية. بارك الله علينا في الآخرين كما باركت على سيدنا إبراهيم إنه منك إليك وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. واجعلنا بالصلاة عليه من الفائزين الآمنين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وأقمنا بصدق العبودية في مقعد صدق عند مليك مقتدر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah ya saka da alkhairi. Qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum. Na'am. Ajanda na gaba ita ce buɗe wannan mazauni da karatun Alkur'ani mai girma Wanda za mu ji daga bakin Aramma Hassan Ismail Fodiyo.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم. إن ربك واسع المغفرة. هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم. فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقي. أفرأيت الذي تولي وأعطي قليلا وأكدي. أعنده علم الغيب فهو يري. أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفي. ألا تزر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعي وأن سعيه سوف يري ثم يجزاه الجزاء الأوفي وأن إلى ربك المنتهي وأنه هو أضحك وأبكي وأنه هو أمات وأحيي وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمني وأن عليه النشأة الأخرى وأنه هو أغني وأقني وأنه هو رب الشعرى وأنه أهلك عادا الأولى وثمود فما أبقي وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغي والمؤتفكة أهوي فغشاها ما غشي فبأي آلاء ربك تتماري. هذا نذير من النذر الأولى. أزفت الآزفة ليس لها من دون الله كاشفة. أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون. فاسجدوا لله واعبدون. يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسرى، قل لمن في أيديكم من الأسرى إن يعلم الله في قلوبكم خيرا، إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم والله غفور رحيم. صدق الله العظيم.
Shi ne Arama Abdulmalik Ibrahim Dallatu, in yana kusa bismillah.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم.
هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الفاسقين. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء
Daga Alhaji Ibrahim Musa Dallatun Kwantagora, shi zai maraba da bakin da suka halarci wannan mazauni insha Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Muna miƙa godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kawo mu wannan shekara da wannan wata mai albarka. Domin dole ne mu yi godiya ga Allah saboda bayin Allah da yawa waɗanda aka zauna da su bara yau ba su da a nan wuri. Allah ya ji kansu, Allah ya rahamshe su. Mu kuma inda muka rage, Allah ya sa mu cika da imani. Bayan haka ina miƙa godiya ta ƙwarai da gaske ga Madakin Kwantagora wanda yake wakiltar Sarkin Sudan. Muna kuma fata na alheri, Allah ya ƙara mai martaba lafiya ya kuma dawo da shi lafiya. Bayan haka ina miƙa godiya ta ƙwarai da gaske ga babban limamin Sheikh Malam Sheikh, Allah ya saka mana alheri. A koyaushe muka yi gayyata yana barin abubuwan da yake yana halarta. Mun gode ƙwarai da gaske. Sauran malamai kuma muna miƙa godiya ƙwarai da gaske. Allah ya biya mu kowa bukatun shi na alheri. Babban bako kuma da muka yi, muna miƙa godiya ƙwarai da gaske don ya ba abin da yake ya taso tun daga Bauchi ya zo, ga hidiman hanya, ga hidiman lalurori. To muna godiya ƙwarai da gaske. Yanda Allah ya kawo ka lafiya, Allah ya maishe ku gida lafiya. Mun gode ƙwarai da gaske. Bayan haka zan yi kira ga al'umma ne saboda a saurari bayani da za a yi. Bayani dama ita ilimi kullum karuwa take yi. Abin da ka sani yau ba shi ne za ka sani gobe ba. Don haka a saurari abin da malamai za su gaya muna, a yi amfani da shi. Ba wai in an tashi nan a zubar ba, a yi amfani da shi. Bayan haka zan miƙa godiya ta ƙwarai da gaske ga duk wanda ya ba da gudunmawa na kuɗi ko na ƙarfi, da wanda ya niyan bayarwa Allah bai ba shi iko ba, da wanda ya ba da shawara na gari, Allah ya saka mu kowa da alheri. Bayan haka zan sake kira ga matasa, don Allah a riƙa biyayya. Don yanzu kun ga duk dattijawa sun ƙare, ku ne ke tasowa. Yanzu sai ka ga gida ka ba a dattijo ciki. Don haka a riƙa biyayya ga na gaba. Bayan haka zan miƙa microphone ga malamai don a ci gaba da abin da ya tara mana. Allah ya biya mu kowa buƙata. Yanda Allah ya tara mu nan lafiya, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Bukatunmu na alheri Allah ya biya muna. Musulmai wanda ba su da lafiya, waɗanda ke gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Masu lafiyan kuma Allah ya ƙara musu. Masu biɗan abin da za su ci, Allah ya ba su. Masu ci kuma Allah ya ƙara musu. Alhamdulillah, mun gode ƙwarai da gaske.
Insha Allah. Ranka ya daɗe, mun gode. Allah ya saka da alkhairi. Muna tafiya a gurguje kamar yadda Dallatu ya ce don a miƙa ma malamai su ci gaba da bayani. A sai ajanda ta gaba ita ce za mu saurari kirarin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Umar Abubakar Dallatun Kwantagora. Zai zo yi wannan kirari wanda ake ce ma Sirrul Baiti. Akramakallah,
بسم الله السميع العليم والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا محمد رسول الله الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. قال الله تعالى: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. Dan uwa, dan uwanku a cikin soyayyar fiyayyen halitta Sayyidina Maulana Habibi Muhammadu Rasulullah, dan uwanku a ɗariƙa ta Abul Abbas Maulanmu Shehu Ahmad Tijjani, dan uwanku a faila ta Barhama Inyas tun nuku mayaƙin gaske. Ina roƙon Allahu akan ya ƙara salati ga uban mamaki. Ina nufin wa wannan mai iya mai da ido bayan ya faɗo, a sare hannu i jona i tsaya, ya ja kafar gurgu ta ware, Mai taka dutse ina kwaf inotse, ina nufin mai gidanmu Muhammadu Rasulullahi. Ya Rasulullahi, wallahi anta allazi tujibul ajab al ajaib, anta allazi tahabul jannata hibatan liman shita, anta shuhau, anta al farisul karim, anta Abdullahi al haqiqi, anta zu salatin, anta shaykhun sa'id, anta mukarram sirrun, anta awwalul abidina, sayyidul anbiya, sayyidud dunya wal akhirah, anta al muqaddim wa man dunaka al akhir, anta shifa'u li kulli saqim, anta sidqu sidqi, anta al miski bal al yawm min al miski, anta gausuna, anta haqiqatu suratu kullu man ghayrika innama huwa taswir, anta malikul muluki muallimul kulli fal kullu talibun laka, Abdullahi zu basrin ghayrika umyan, innaka tamu wa kullu man siwaka naqisun, zu aslin zu rizqin ladina fadlu, anta halifatullahi fi ardihi wa samaihi, anta wakilullahi, anta safirullahi, anta aminullahi, وربت ماء الكوثر وشبت من صدرك وبيدك لواء الحمد وكل الأنبياء يدعون منك، أنت صاحب القرآن، أحل لك الغنائم وجل لك الأرض مسجدا وطهورا، أرسلت إلى الناس والجن جميعا متقنا لكل لغة لا يوجد لغة إلا وأنت متقنها، رأيت ربك ومن بار علمك نشرهم. Kai ina nufin wannan mai iya mai da ido bayan ya faɗo, asara hannu ijona itsaya ya ja kafar gurgu ta ware, mai taka dutse ina kwaf inotse, ina nufin mai gidanmu Muhammadu Rasulullahi. Kaji mai iya bai mamaki mamaki, abin kallo wanda kallon ma tilasta kalle shi, wanda dai ake cewa kwata kwata kankat inda mai tafi yake kare tafinsa, don shi ne kaɗai ɗayan ta isa a yi masa tafi, waninsa sai kaki. Mai ubangida ya kyara nasa ya riko da namu, saboda namu ubangidan Muhammadu Rasulullahi ne. Ubangidan uban kowa sai ka ji an ce ku tsaya ku ji yanda yake. Mu ko ubangidan mu tafiya ta tafi kusa da shi ma ba a tafiwa balle a cin mai. Dole in takama da shi, ko dole in takama da shi wanda ba a riskansa. Annabi da mukamin ka yafi gaban nema, dole a rusuna maka balaran usuli, wanda ba a gaba da gaba da shi, baya durkusawa ƙofa in zai shiga komai kankantanta, mai iya ɗiban ruwa a rijiya ko ba da guga ba, mai kamshi ko bai sa tulare ba, shi ake yi wa salati, ba a karɓan sallah sai da gaisuwa a gare shi. Ai shi tsiya take taruwa kan wanda bai so shi ba, ya fi kowa cikan matsayi, ya taka al'arshin Ubangiji na mai kyauta da aljanna da ya bayar ta bayu, wanda kyawun zati da cikan kamala suka tattara a gare shi, ya sayi na Muhammadu Rasulullahi. Annabin da ke iya daidaita buɗaɗɗe, wanda karkatacce yake daidaita domin sa, ka ce sayyidina Muhammadu Rasulullahi, mai ɗaukan ɗan wuta ya mayar aljanna. Ai shi ɗaya ne tantilo, Allah bai irin sa bale kamar sa ba. Muhammadin yake wanda kallon salama kai duk abin da ba Allah ba dole fake a gare shi, saboda shi ne ya zama ƙofar Ubangiji. Tsani ne sai wanda Allah ya wa arziki yake takawa, ka ji rumfan da sai wanda Allah yake ƙauna yake shiga ƙarƙashin ta. Zababben zababbu mai mukami irin na mukami, annabi da ke da kyawun tsayuwa, mai cikar kamala da izza, wanda kyau ya ji kunya in ya zo gabansa, mai tafin baiwa, waye kamar ka, wa kuma zai kaman ka, annabin rahama wanda zati yake alfahari da shi. Ba din shi ba da babu dan da ya san Ubangiji bale ya bauta mai. Kai ba din shi ba da wofi a wofin zai kare, ba din ma'aiki ba da ba karɓi uzurin mu ba. Ya sayyidul wujudi imamul muttaqina, ka sa hannu alamun ce mana sirrinka da kaunarka na hakika. Ya masoyi a ba mu, mu nema da an nema baya juya baya, in an ce ban ya miƙo, in yi ungo baya karɓewa, ya fi raɓa wajen miƙawa, ya fi girgije wajen bayarwa, ya fi tsauni wajen rabon baiwa, sarkin sarakuna Annabi Muhammadu. Ga sirrin baitin kana gaishe ka, mai akwai ga mai babu, mai ungo ga mai karɓa. Na riƙe, na riƙe ka babban inuwa, ban da kowa in ba kai ba Annabi Muhammadu. Abin bi, abin zaɓi, habibi annabi. Wai ta yan gidan Fodiyo za mu yi bayan ga kai Rasulullahi? Sannan ka mai cikar ɗaukaka, wanda ke da kai ya hai, wanda bai da ma'aiki bai da ubangida, wanda bai san manzon Allah bai sani ba, wanda bai ga ma'aiki bai komai ba. Dan ko shine garkuwa maceci ta dukkan bayi, mai ceton masoyinsa, mai ba wanda ya so, ba a san hisabi akan masoyinsa ba. Ya Ubangiji, ya haske na Annabi Muhammadu, ya gata na Annabi Muhammadu, wanda ya halicci Annabi Muhammadu, ya girmama Annabi Muhammadu, sirrin Annabi Muhammadu, mai ƙaunar Annabi Muhammadu, mai taimakon Annabi Muhammadu, wanda bai sa hijabi tsakaninsa da Muhammadu Rasulullahi ba, wanda yaddan ma'aiki ta zama yaddansa, ƙaunar ma'aiki ta zama ƙaunarsa, bin ma'aiki ta zama binsa, a kansa ka ƙara ƙauna da ƙauna da salati da salami da aminci da rahama da karamci da isa. Inda raɗi Allah da ɗamai, in ba raɗi ka halice ka raɗa wa Muhammadu Rasulullahi. Masanin Ubangiji, ɗan gatan Ubangiji, masoyin Ubangiji, amintaccen Ubangiji, kai ɗaya kake tak, ba mu taɓa jin irin ka ba. Dukkan mai imani sai ya ka ya Rasulullahi. Zauna da lafiya ɗan Amina da Abdullahi, kai muka sani muka sa a gaba don ka ishe mu a ko ina. Kai ne da kyan asali da kyan salsala, mafi istikama, mai kyan gira, mai sharaɗa, mai kyawun saje da haƙora, mai tsabar haiba, baƙo daga gaibu, lamarinka ya wuce mamaki.
Tun babu babu Allah ya baka cikan matsayi, mafi zance zuciya ta kama, mafi haske, mai zuwa inda ya so da zatinsa da jikinsa, wanda ya so ya ganshi, wanda bai so ba zai ganshi ba. A kira ka ka zo, ka kira a zo, a ƙi ka hatsari, ka ki hatsari. Wallahi tallahi billahi lazi kai kaɗai ne original, kowa photocopy ne, kai ne ƙwayar, kowa lissani. A samu na biyunka ba zai yi ba, Allah dai ba zai ƙara ba, alƙawari ne. Wanda ya san ka sai wanda ka so ya san ka, wanda ya so ka sai wanda ka so ya so ka. Salati adadin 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 abinda Allah ya sani tabbata kan manzon Allah. Ka ji tsarkin tsarki, tsarkin da ke tsarki tsarki, wanda shi ma tsarkin tuntun ma'aiki yake nema. Hasken haske, hasken da ke ba haske haske, wanda ba shi da ba haske. Kai ina nufin shalelan Ubangiji, waye ka ce dan gatan Allah, zaɓin Allah, faharin Allah, mai Allah da ya san Allah ya ga Allah suka gana da Allah, Allah ya masa lamuni ya cika shi bashi. A kiyaye ka dan Abdullahi, kai ne mai Allah, kai ka san Allah, babu mai ƙaunar ka sai na Allah, tunda shi kadai Allah yake yi sai dai amma da shi. Kai ina nufin madugu uban tafiya Annabi Muhammadu, wanda ke da Allahu, Allahu yake da abinsa, gatan kowa, fitila ta kowa, masu ta kowa, wanda muke takama da shi yake takama da Allah, wanda muke nema mai kyakkyawan sura. Ai duk ɗan da ya so ka ba zai tozarta ba. Taka ɗaiɗai Annabi Muhammadu, ya mai isa da isan Allah, ya birnin alheri, ya indan rahama, ya kogin albarka, ya kakan shurafa sayyidina Muhammad mudassir nurullahi kashiful ummati. Gaishe ka nake hukuma sai lallashi, wanda Allah ke lallashinsa, wanda ake ba kowa a dalilinsa, marufar kowa, rumfar kowa, da kai nake takama, da kai nake tunkawo. Ya rakin mai gidan sarakuna, wallahi isan isa tana ga manzon Allah. Ya Muhammadu Rasulullahi, kayi banban daban da mutane, wallahi manzon Allah komai akan kai daban da mutane. Kayi ya Muhammadu Rasulullahi, kayi banban daban da mutane, komai akan ka manzon Allah rabbi yayi sabon samfur ne. Don Allah jama'a ku dakata, ku shiru, ku ba hankulan ku nan, so nike yi ku dan kasa kunni. Na tuno sanda na Khadija za ta auri manzon Allah ne, dan Amina mai kyan sura ne, ga gaskiya Rasulullahi, ga shi mai riko da amana ne. Sai ta aika da kanta aje a kira shi, ta manyan mutane. Kan su zo ta kiran yaron ta mai sara, fitaccen yaro ne. Sai ce da shi, ya mai saratu, yanzu abin da nake so shine so nake yi kamin wata rumfa, zan yi bakin waɗansu mutane. Mai sara so nake haɗa ta ta yi kyau, shugaban duniya ne, shugaban duk halittun Allah ne, kaf ɗinsu mai cikan nasaba ne. Kankace ko menene wannan mai sara fa yawo aikin ne. Nan da nan mai sara ya haɗa ta ta yi kyau, abin faɗa ga mutane. Jim kaɗan sallaman su kake ji, sun yi sallama sai aka gane, sai aka ruga gurin Khadija tana me ana ai bakin ne. Sai ta ce to a kai su masaukin nan haɗaɗɗen guri na mutane. Sai ta leko ta yar wata ƙofa, sai ta ga haske ya shishafe, sai ta aika a nemo mai sara. Sai ce ga nan menene? Sai ce haba ya mai saratu, ya na ga rana ta cika kunne, kai da na ce maka kai mun rumfan mai kyan rufi da kyawun zane, ya na ga duk kun yi ta bata ba, rana ta cika dai kane kane. Sai ya ce ba fa rana ce ba, hasken idanuwan mai gidan ne Muhammadu Rasulullahi Mustafa Rasulullahi kenan, shugaban aljanu da mutane, shugaban duk halittun Allah masu kirki da 'yan yinsa ne, maganin kangararrun bayi masu yin cuta ga mutane, maganin masu yin ha'inci. Na tuno da Abu Jahil ne, shugaban gabagun zalunci, ja'iri shaƙiyin bawa ne, ya ci bashi ya ke bayar. Kun san shi dama mugu ne, mai kuɗin kuma yana tsoron sa, yana ta yin tunanin ya zai ne, ya zai ne karɓi kuɗin sa, don Abu Jahil shege ne. Sai je gun abokan Abu Jahil din ya gansu a zaune, sai ce da su, don Allah wani taimako nake so ku min ne, ni ina bin abokin kuɗi ya ki bani, wai shin ya zan ne, ko za ku dan faɗan wata hanya wacce zai ban kuɗaɗe na ne? Amma da yake sun san target, manya manyan mugaye ne, duk wani salo salo na mugunta sun sani, abokan shege ne. Sai suka ce mai ai kuɗin ka ba mai iya karɓa duk garin nan ko ma wane ne, in akwai wanda zai iya karɓa je ka ce ko manzon Allah ne, je ka gunsa shi zai karɓa ma duk kuɗin ka ko miliyan nawa ne. Ba sun faɗa bane don Allah, su nufin su nan makici ne, shi da sun san babu shiri, su nufin su ɗan annabi ya je wai yayi mai walakanci ne. Sai ya je gurin manzon Allah duk ya bashi labarin komai. Kun san rasulu manzon Allah shi gwanin fahimtar komai ne. Almustafa da dai ya ji zance sai ya gane duk makici ne, sai ya ce to da yaddan Allah zan karɓo su koma nawa ne, sai dai kawai akwai wani shar'i, ka yadda rabu Allah ɗaya ne, ka yadda ni rasulullahi dan Amina manzon Allah ne? Sai ya ce da shi duk na yadda, na yadda rabu Allah ɗaya ne, na yadda kai rasulullahi dan Amina manzon Allah ne. Sai ya ce da shi to zo mu tafi. Dama ko lokacin rana ne, sai suka tare yana yin bacci, bai fito ma ya kwanta ne, gashi in yana yin bacci ba a tashin sa ko menene, duk wanda ya sake ya taɓa shi to ko ya tsokano yaƙi ne. Sai Mustapha ya kwankwasa ƙofa, shugaban da tsatsun bayi ne, sai ya taso da sauri gaggabce ce yake da su wane ne ne, sai ya buɗe ƙofa, sai ya ga shugaban mayaƙan Allah ne. Nan da nan sai ya kama mazurai, sai tsuma yake ƙaramin anne. Sai Mustapha ya ce mai na zo ka ban kuɗin wannan mutumin ne. Sai ya afka gidansa da sauri, duk ya ɗebo jikinsa a tsore, duk ya baya yana karkarwa, ga gumi duk jikinsa a kunne. Sai Mustapha ya ce mai ƙirga shi sun yi daidai kuɗin haka ne? Sai ya ce ya Rasulullahi sun yi daidai kuɗi na haka ne, tunda sun cike ba saura ne. Sai Abu Jahil ya sanda, sai ya koma gidansa a sunne. Sai ya koma gida, matarsa tana mai shewa, tana mai tsalle, ce take da shi aikin banza, kurin ka dama ƙarya ne, sai anan kai ta kurin ƙarya, in ka kama shi mene mene, gashi har gida ka gan shi ka bi jike kamar ɗansa ne. Sai ce ke da Allah kauce ne, kin san abin da ni na gani ne da zaki yi min wani shirme can kina ce min mene mene? Na ga zakuna a kafaɗinsa sun zuru zuru suna a zaune, Suna ta bubuɗe min baki za su cinye ni karfa ne, shi yasa nake gaggawa nan don in bashi koma menene ce ake da ke ni soko ne ka ji ja'iri babban banza. To ni ban kai da menene ai kai amma cikin sokayen zan kalelan sololo ne, tunda ka kirin manzon Allah ka sani kuma yana daidai ne duk a cikin su waye waye, tunda ka sani yana kan daidai ne to a cikin su waye ma ya kai ka Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ga fitaccen da ya fice a cikin fice fice ta fice da shi, fifitaccen da ya fifita a cikin fifita ta fifita da shi, wadataccen da ya wadata a cikin wadatuwa ta wadata da shi, keɓantaccen da ya keɓanta a cikin keɓanta ta keɓanta da shi, ƙayataccen da ya ƙayata ƙayatawa ta ƙayanta aka ƙayanta da shi, amintaccen da ya aminta a cikin aminci aminci ya sallama mai ya miƙa wuya da shi, mai kyautar da in ya kyauta da kyautar da wanda aka yi kyautar suke imota da shi, mai haƙurin da haƙurin da kansa ya haƙura manzon Allah ya fi shi haƙuri ya haƙuri da shi, mai juriya da juriya ba ta iya jure juriya daga shi, mai saraukantakar da duk wani sarauki yake shayan aron gama da shi, mai jarumtakar da duk wani jarumi mai ji da ƙarfi rago ne shi a gaban Muhammadu Rasulullahi. Ga mai hankalin da hankalin yake fatan koyi da shi, mai kunya da kunya take jin kunya a gurin da shi, mai gaskiyar da gaskiyar ta san ko da kai ta gaskiyar shi daga shi, mai kyan da in ka kalli fuskar sai ya ganka a shi, mai matsayin da in yi abu sai Ubangiji ya mai da abin kansa ya ce shi ya jefi kafirai Allah ya ce shi, ya mu baya da abokansa ya ce shi, kai komai ka sani Allah ya gama shi, gunkin halitta babu shi, gunkin mu'amala jama'a wa ya kai ka Muhammadu Rasulullahi. Taka a sannu je ka a sannu, sannan tana ta binka da sannu, sannan da kanta manzon Allah gaishe ka ta ce maka sannu, ka je samawu aka yi maka sannu, ka sako muka yi maka sannu, aljannu suka yi maka sannu, mala'iku suka yi maka sannu, ruhanai sun ma sannu, mu ma yan gidan Fodiyo mu maka sannu, ga Abul Fati dan mutan Bauchi ma ya maka sannu, sannu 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 ya uba ga sannu, garkuwa gurin ruhanu, maganin dukan fitannu, mai kare fitintun Muhammadu Rasulullahi. Wa ya kai ka, wa ya kai ka, wa zai kai kai, wa ke da isan da ta kai kai ranar da Allah zai fushi uban wa isa je ban da kai, kai kadai ka isa ka daga kai ka faɗa abin da ya je da kai, ai maka komai kai da kai, a lullun kama a kai sai ka ce ya isa, ai maka yadda kake so ranar nan da kake so ka ceci wanda kake so a gurin da kake so, wayanda aka kwaso za a kai zuwa gidan wuta a juyo da su ai masu iso zuwa gidan aljanna, sanin ceton da kai masu don ka isa Muhammadu Rasulullahi. Ka ceci na ceta na wutan su wuta, aljannan kuma sai ka zo za a buɗe ta, din kai ne mabuɗinta, kai ne farko a shiganta, kai za ka fara shiganta, dama ita burinta kawai.
المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya gwada mana wannan lokaci tare da manya-manyan bayin Allah, waliyan Allah ta kowane ɓangare na ƙasanmu har da kuma wani ƙasa baki ɗaya. Muna lale maraba da isowar babban baƙon Saidi Abulfat da wakilcin dukkan 'yan uwanmu, musamman ɓangaren almajirai da iyayenmu, shekhananmu irin su mai girma liman. Muna maka lale maraba, marhaban, ahlan wa sahlan da isowanka a matsayinka na bako da Allah ya kawo mana kai. Allah subhanahu wa ta'ala da manzansa sun yi mana umarni da mu girmama ka a matsayinka na malami. Allah tabaraka wa ta'ala da manzansa sun yi umarni mu girmama ka, mu baka haƙƙi na malamta. A matsayinka na shekhi, matafiyanmu ta Tijjaniya ta ba mu umarni mai ƙarfi na mu girmama ka a matsayinka na khalifa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran martabobi da Allah ya tara maka. Akan wannan muna maka maraba da zuwa. Idan ka ga wani abin da ya tawaya na haƙƙi, to ka yi haƙuri da yanayi da ka cimma garinmu haka. To alhamdulillah, yan uwa, kamar yadda aka sani, manta abin da ya tara mu a wannan wuri shine soyayyar sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam. Ita muke tutiya da ita, sanadiyyarta muke haɗuwa, sanadiyyarta muke kashe dukiya, sanadiyyarta muke ciye-ciye da shaye-shaye da ɗunke-ɗunke, Don mu nuna a zahiri cewa mu masoya ne na Maulana Rasulullah. To alhamdulillah, wannan ɗaya kenan daga cikin abubuwan da ake nema a wurin mu kashi uku. Idan mutum an ce wannan musulmi ne, yana so kuma ya ansa sunansa na musulunci, ya kuma cika tafiya irin ta musulunci, ana neman sa da ya siffantu da sifofi guda uku. Wannan soyayya ita ce ta farko. A samu soyayyar manzon Allah a tare da kai, a samu son Allah a tare da kai. Sifa ta biyu, ana neman ka da ka sifantu da tsoron Allah. Sifa na uku, ana neman ka da ka sifantu da ƙaunar rahamar Allah. Idan an ce wannan musulmi ne bai samu wannan sifofi guda uku ba, ko mumini ne baya da wannan sifofi guda uku, ya tawaya. A samu soyayya, a samu ƙauna na rahamar Allah, a samu tsoro a tare da zuciyar bawa. Akan haka muke tunatar da 'yan uwa a kowane lokaci muka zo, mu sani akwai aiki gaban mu jajawo. Akwai aiki gabanmu mai faɗi mai yawa. A matsayinmu na masoya Sayyidul Wujudi sallallahu alaihi wasallam, to kullum muna faɗa wa mutane, in fa ana buƙatar soyayyar nan ta inganci, ta fa'idantar, to dole ne fa a sa ƙafa inda manzon Allah ya sa. Tilas ne a ɗaga ƙafa inda bai taka ba. Soyayya za ta yi maka amfani ƙwarai, duk roman da ka ji an faɗi haka yake, amma in ka kuskura ka haɗa ta da rashin biyayya, da rashin ɗabbaƙa abin da ake buƙatan ka ɗabbaƙa na matafiyar wanda kake so, to tafiyar ba za ta yi maka fa'ida ba. Wanda muke so, wanda muke ƙauna, wanda muke girmamawa, shine mafi girma a wurin Allah fiye da duk wani mai girma. Shi Allah ya fi so akan kowa. Shine ƙiblar da Allah ke kallo, shine ake buƙatan kai ma ka kalla. To amma abin da muke so mu sani, wannan babban bawa na Allah, wannan zaɓaɓɓen annabi na Allah, wannan masoyi na Allah, da sonsa da Allah ke yi, da darajarsa da Allah ya bashi, da karamcin da Allah ya yi mai, da garantin da ya samu wurin Allah baki ɗaya, sifancen da muka ce ana buƙatar a sifantu da ita na tsoron Allah, ya fi kowa tsoron Allah, ya fi kowa tsoron Allah, Maulana Rasulullah. Ya fi kowa ɗabbaƙa biyayya ga Allah, ya fi kowa ƙaunar rahamar Allah. Shi ne kuma ke da garantin da da duk babu wa'yan nan babu komai, amma kuma ba haka yake ba. Mun san shi ne sanadiyar ya kawo mana wani alkhairi da muke cewa addinin musulunci. Ko ba mu mai sani na ɓoye ba, komin lalacewar musulmi, idan an tambaye shi menene alaƙarka da Maulana Rasulullah, zai ce shi ne ya zo min da addinin musulunci. Addinin nan ya raba ni da ɓata, ya tabbatar da ni ɓangaren shirya. To ka fi sani abin da ya zo maka da shi ɗin nan ya fi ka yin abin, ya fi ka ɗabbaka abin, ya fi ka kiyaye dokokin abin. Idan ya zo maka da wasu abubuwa da ya ce ba a buƙata a yi a musulunce, to ya fi ka kiyayuwa a kan abin, ya fi ka gudun abin. Sadaka kenan, ashe wajibi ne musulmi ya san alaƙarsa da Maulana Rasulullah. Bayan soyayya ana buƙatan ɗabbaka biyayyan abin da manzon Allah ya kawo. A ɗabbaka abin da manzon Allah ya kawo. Ana neman haƙoƙi a tabbatar da su tsakaninka da Allah, a tabbatar da haƙoƙi tsakaninka da manzon Allah, a tabbatar da haƙoƙi tsakaninka da halittan Allah, ma'ana bayin Allah sauran da sauran halittan Allah.
Rayuwa ta ɗan adam ba a yi ta kara zube ba. Allah ya tsara komi ne akan tsari. Ana buƙatar ne ka san inda ka sa gaba, ka san inda ka hito, ka san inda kake. Idan ya zama kana tafe baka san inda ka fito ba, baka san yanzu inda kake ba, baka san inda zaka tafi ba, da kai da dabba ba ku da bambanci. Me ya kawo ka duniya? Me ake buƙatar ka yi? Ina ka tasan mawa? Ina ka fito? Me kake ciki? Ina za ka? Tilas hankalinka yi amfani gare ka, ka tabbatar da inda kake da inda ka fito da inda za ka. A taƙaice, ana buƙatar ka kiyaye haƙƙi tsakaninka da Allah, shine ka kyautata tauhidi tsakaninka da shi. Ka kyautata tauhidinka tsakaninka da Allah, ka tabbatar babu shirka tare da kai. A janibin sayyidul wujudi, ka tabbatar da soyayya, ka tabbatar da biyayya. Babu shirka tsakaninka da Allah, ka tabbatar. Abin da aka ce ya ce ka yi gwargwadon iko, ka kwatanta, ka yi masa biyayya gwargwadon abin da ya ce ka yi na wajibi kana yi, abin da ya ce ka bari kana bari. Ta an samu haƙƙin Allah ya samu nan gwargwadon iko na musulunci. Wurin manzo Allah sallama ka yi ƙoƙari ka kiyaye soyayyansa, ka ɗabbaka sunnoninsa gwargwadon iko, kana bibiyan halayensa kana kwatantawa, kana bibiyan ayyukansa kana kwatantawa. In an samu da tafiya ta yi. Na uku, sai a dawo zangon halittan Allah, shine haƙoƙi na halitta, kuma ka kwatanta gwargwadon yadda Allah ce ka yi, ka yi. Mafi girman haƙƙi sai ka lalabi iyaye, ka rabu lafiya da su, an zauna lafiya, an kiyaye haƙoƙinsu kamar yadda Allah ya ce, ya umarni, manzo Allah ya bayani, ka kwatanta. Wannan haƙƙi shine babban haƙƙi a cikin halitta bayan an gama da wancan zango guda biyu. In na iyaye ya yi kyau, sai a dawo sauran halitta kuma. Kana da maƙota, kun rabu lafiya, kun zauna lafiya. Maƙotan nan kashi-kashi ne, kowa an kwatanta mishi gwargwadon iko. Akwai maƙoci na gida, kila akwai na ofis, kila akwai na kasuwa, kila akwai na halin tafiya. Suna nan tunda ba lokacin bayani mai yawa, duk ka kwatanta. Sannan an gama duk wannan baki ɗaya, sai a dawo kuma sauran halittar da ba ma dan adam ba. Dabbobi ka aje, ana ba su haƙƙi. Duk wannan haƙoƙi ne da wanda ya zo da wannan hanya da muke a kai, Maulana Rasulullah, ya fi kowa ɗabbaƙa su, ya fi kowa kiyaye su. Kuma hanyar da za ka bi kenan ka tafiyar da rayuwanka, ka samu ka yi tafiya mai kyau, ka waye gari kana makwataka da shi ko gida ɗaya tare da Sayyidul Wujud sallallahu alaihi wasallam. Saboda ka taƙaice, kamar yadda aka sani, ba dogon lokaci gare mu na jawabi ba, faɗakarwa ne da jawo hankali akan a yi ƙoƙari a haɗa soyayya da biyayya, a haɗa soyayya da biyayya. Ka zamo mai hankalin da hankalin ke maka amfani. In ka waye gari, ka san inda kake, ka san abin da kake, ka san abin da za ka yi, ka san abin da ka wato baya. Ɓangare na tsoro tsakaninka da Allah, ka kasance a tsorace kullum, a tsorace kullum. Ya za ka kwashe, ya kake, ya makomanka. Nasi ya tabbatar da Maza sallama bai amnu tsakanin shi da makarullahi ba akan duk abin da yake yi. Duk abin da yake yi, yana yi ne da duk da matsayin da yake da shi, duk da martabarsa a faɗin Allah. Amma za ka ji yana faɗa ma yadda ya haifa, yana faɗa ma yadda ya haifa, ya faɗi mata la'aguni an kimi lallahi shay'an, ya ke faɗi ma ban wadatar maki da komai wurin Allah, kake takama da ni ne shugaban halitta, ni ne annabin annabawa, ni ne wa, ni ne wa, kada ki ce ran lahira zan kama maki, kama kanki. Idan manzo Allah ya faɗa wa diyarsa haka, diyarsa yake ce ma la'aguni an kimi lallahi shay'an. Shehu yana kawo wannan misali, yana kawo misali da wannan nassin bare akan ya tashi gargaɗi, musamman akan wanda suke takama da suna ta'alluki da shi, ko suna nuna soyayyansa, ko suna takama suna tare da Shehu Tijjani. Yakan bugo musu wannan misalin cewa a saurari abin da manzo Allah ya ce ma diyarsa.
Karka ce kana da wani jagaba ko kana da wani wali ko kana da wani wanda zai lamunce maka ka saba ma Allah yadda kake so, kai abin da kake so, kuma sannan ka Allah lafiya. Ga annabi ya faɗa mana yadda ya haifa, la ugni anki min Allah shay'an. So da haka kiyaye, a san abin da ake yi, a bi Allah yadda ake so a bi shi, a kwatanta kiyaye dokokinsa gwargwadon iko. Ko Allah zai sa soyayyar da muke yi kar mu yi hasaranta, ko Allah zai sa soyayyar da muke yi kar mu yi hasaranta. Ibada da Allah ya ce a yi gwargwadon iko, ka bincike yadda ya ce a yi, ka iya gwargwadon iko. Ba a yi da kai, ba a yi da jahilci. Ka bi abu akan ka'ida, ka yi shi akan ka'ida yadda wanda kake son nan shi ma ya yi, saboda ka samu kyakkyawan natija. Kar ka yi rayuwa mara amfani, ka ƙara shekaru babu amfani ta ɓangaren amfani da jahilci da rashin jin nasiha. Allah ya saka wa masu gida da alkhairi. Babban bakon mu Allah ya kawo, ya sa yi mana duk abin da zai mana cikin isasshen lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya sa yadda ya zo lafiya, Allah ya mana da shi lafiya. Sauran malamai da gayyato manya-manya, Allah ya amfana da mu da abin da za su faɗa mana. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Allah ya maimaita mana wannan zama. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ya sa mu gama lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wato sai bi Malam Shehu Khalifa, Malam Shehu Sabi'u Khalifa, ko na ce Malam Shehu Khalifa, ai ɗaya ne.
Fatahin mu'assani.
Shehu Abul Fatahin Mu'assani.
Shehu Abul Fatahin Mu'assani.
Shehu Abul Fatahin Mu'assani.
Yau murna muka yi da zuwanka Shehu Abul Fatahin Mu'assani.
Yau murna muka yi da zuwanka Shehu Abul Fatahin Mu'assani.
Yau murna muka yi da zuwanka Shehu Abul Fatahin Mu'assani.
Yau murna muka yi da zuwanka Shehu Abul Fatahi Asani.
Yau murna muka yi da zuwanka Shehu Abul Fatahin Mu'assani.
Yau murna muka yi da zuwanka Shehu Abul Fatahin Mu'assani.
Ya Ilahi, kai na sanya a farkon waƙa na, ka dube ni.
Shehu Abul Fatahin Mu'assani.
Ya Ilahi, kai na sanya a farkon waƙa na, ka dube ni.
Shehu Abul Fatahin Mu'assani.
Yau waƙar tarbo na tsaro gurin gwarzo mai yada addini.
Shehu Abul Fatahin Mu'assani.
Ya Allahu, ka ban basira na yau waƙar nan babu ruɗani.
Shehu Abul Fatahin Mu'assani.
Na yi kiran jama'a ku amsa waƙar nan domin Sayyidil Kauni.
Yau murna muka yi da zuwan Shehu Abul Fatahin Mu'assani.
Ya Allahu, kayo salati ga annabi mai matsayi ga Rabbani.
Shehu Abul Fatahin Mu'assani.
Wato manzan nan da duk duniya ba wanda ya kai shi kyan launi.
Shehu Abul Fatahin Mu'assani.
Alaye asabu nasa da shehina Ahmadu Tijjani.
Shehu Abul Fatahin Mu'assani.
Tare da Barhama dodon mun kirai, wato gausi na zamani.
Yau murna muka yi da zuwan Shehu Abul Fatahin Mu'assani.
Bayan na yi dubun salati,
Shehu Abul Fatahin Mu'assani.
Zan yabi Shehu, ku ƙara sauti.
Shehu Abul Fatahin Mu'assani.
Ku yi amshi a jihar a titi.
Shehu Abul Fatahin Mu'assani.
Yau a gidan Dallatu mun samu bako mai kishi na addini.
Yau murna muka yi da zuwan Shehu Abul Fatahin Mu'assani.
Shehu, muna barka da sauka.
Shehu Abul Fatahin Mu'assani.
A Kwantagora muna taranka.
Shehu Abul Fatahin Mu'assani.
Mun maka lale, mun yi barka.
Shehu Abul Fatahin Mu'assani.
Sannu da sauka Shan Abul Fatahi, dodon mai ci da addini.
Yau murna muka yi da zuwan Shehu Abul Fatahin Mu'assani.
Mun ji irin raddin da kai mai.
Shehu Abul
Mun ji karatu babu maimai.
Shehu Abul Fatahin Mu'assani.
Yayi magana kuma kamayar mai.
Shehu Abul Fatahin Mu'assani.
Ya cika baki ya yi alfahari, amma sai kai mai nuni.
Yau murna muka yi da zuwan ka Shehu Abul Fatahin Mu'assani.
Mun ji irin maganar da ya yi ma.
Shehu Abul Fatahin Mu'assani.
Ƙarshe sai da ya jinjina ma.
Shehu Abul Fatahin Mu'assani.
Dan ya san kafi shi himma.
Shehu Abul Fatahin Mu'assani.
Mu ma ya yi magana a kanmu da ya zo nan wai hidimar mu ta yi rauni.
Yau murna muka yi da zuwan mu Shehu Abul Fatahin Mu'assani.
Alfahari na rusa aiki.
Shehu Abul Fatahin Mu'assani.
Ƙarya ko na ta da liƙi.
Shehu Abul Fatahin Mu'assani.
Girmama manya na da zaƙi.
Shehu Abul Fatahin Mu'assani.
Wanda yake zagi ga Barhama dole mu ce mashi bai da imani.
Shehu murna muka yi da zuwan ka Shehu Abul Fatahin Mu'assani.
Shehu muna yi maka lale.
Shehu Abul Fatahin Mu'assani.
Muna tarbanka muna ta tsalle.
Shehu Abul Fatahin Mu'assani.
Mun gyara guri mun sanya kyalle.
Shehu Abul Fatahin Mu'assani.
Mun kuma zazzauna muna saurare dukkan babu rudani.
Yau murna muka yi da zuwan ka Shehu Abul Fatahin Mu'assani.
Shehu Abul Fatahi maraba.
Shehu Abul Fatahin Mu'assani.
Gunka na yau waƙa na tarba.
Shehu Abul Fatahin Mu'assani.
Marhaban ahalan ya Shehu babba.
Shehu Abul Fatahin Mu'assani.
Annabi ya ce dun mu girmama baƙi zance ne na Ƙur'ani.
Shehu murna muka yi da zuwan ka Shehu Abul Fatahin Mu'assani.
Ya namijin jiya kaudare ni.
Shehu Abul Fatahin Mu'assani.
Matashi daidai wanga zamani.
Shehu Abul Fatahin Mu'assani.
Mai ilimi kuma ga bayani.
Shehu Abul Fatahin Mu'assani.
Ka saki jikinka a yau ka ɓaro ta yau dokin mun janye linzami.
Shehu murna muka yi da zuwan ka Shehu Abul Fatahin Mu'assani.
Ga mu gabanka maza da mata.
Shehu Abul Fatahin Mu'assani.
Don haka mun zo makaranta.
Shehu Abul Fatahin Mu'assani.
In ka faɗa sai mun rubuta.
Shehu Abul Fatahin Mu'assani.
Don mun san wa'azinka hujja ka kai da hadisi har da ƙur'ani.
Yau murna muka yi da zuwan ka Shehu Abul Fatahin Mu'assani.
Dole na gaida uba a guna.
Shehu Abul Fatahin Mu'assani.
Limamin mu farin idona.
Shehu Abul Fatahin Mu'assani.
Mai hidimar mu dare da rana.
Shehu Abul Fatahin Mu'assani.
Liman Malam Shehu baya kasala ku yafe ni.
Yau murna muka yi da zuwan ka Shehu Abul Fatahin Mu'assani.
Allah ƙara daɗin salati.
Shehu Abul Fatahin Mu'assani.
Ga annabi Abba gun sufati.
Shehu Abul Fatahin Mu'assani.
Alayensa da sahaba.
A Shehu Abul Fatahi Asalis kenan shi kuma wannan. In ga Shehu Abul Fatahi Asani daga Bauchi, to ga Shehu Abul, ai Shehu ne shi ma ko? Shehu Abul Fatahi Asalis. Eh, Allah ya saka da alkhairi. Na'am, akwai gayyatar maulidi gobe. An gode maka, Allah ya saka maka da alkhairi da kai da ɗan uwanka da ya maka ta'aliki. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Alhamdulillah, yanzu mun zo daidai ajandar da malam zai hau wajen mimbari inda zai ci gaba da majalisi insha Allah. To amma kafin nan, malam su biyu ne suka shigo muna a wannan gari, da shi da wanda ake gani ta gefen hagunsa. Wannan da ake gani ta gefen hagun malam, dama kenan ko hagu? Hagun malam yake ai. Wanda ke gefen hagun malam kamar da ake gani, to shine ke caza malam. Kun san akwai batur, in waya ta yi low, in batur ya yi low, dole ne sai kaga waya ta mutu ko?
To wannan shi ke caza malam, shi yasa kaga ya mace malam suna yi kamar su haɗe. An gane, yana nan yana caza malam yanzu malam ya tashi zai ci gaba da amaye cajin da aka bashi. A wannan shine a Shehul Hadi, wato kakakin faila na jihar Bauchi. A takbir! A Shehul Hadi, kakakin faila na jihar Bauchi. Duka matasan nan da suka taso daidai wannan lokaci suke wannan ƙoƙari da shi Sheikh Abul Fatih Asani, su Malam Zayyanu, Malam Burhanu, Malam Faruk da sauransu duka. To wannan Shehul Hadi shi ke ba su caji, da sun hau kujera sai kaji suna ta barewa kawai. Saboda haka muna godiya ga Shehul Hadi. Don haka Shehul Hadi shi zai gabatar da Shehu Abul Fatih, don shi ya san shi, wanda ya san mutum shi ya kamata ya zo ya gabatar da shi. Da haka ina gayyatar Shehul Hadi, kakakin faila na jihar Bauchi, ya gabatar muna da a Sheikh Abul Fatih Asani. Na'am, akramakallah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فاتحة. Manya-manyan sarakuna iyayen ƙasa, manya-manyan matasa da maza da mata wanda suka halarci wannan maulidi na fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, manya-manyan sha'irai kamar wanda aka ce Abul Fatahi As-Salis, Malam Sabiu, alal haƙiƙa da yi wannan baitocin da ya yi, na yi mamaki saboda kasancewan jiya muka zo kuma har ya tsara wannan. Kuma mun san cewa ita waƙa wasu na gani kamar wasa ne, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bata mahimmanci ainan, saboda ya tuno da maganan Hassan bin Sabit da wata rana ka ce kafurai suka zo, ko mu ce mutanen ƙauye haka suna yi manzo Allah wawanci. Sai Hassan bin Sabit ya ce la basa bil qaumi min duli wa min izami nafsul bighali wa ahlamul asafiri. Manzo Allah ya ce ba laifi ga mutanen da suke ga sunan jikinsu irin na alfadari, amma hankalinsu na tsuntsaye ne, saboda suna yi wa manzo Allah haka. Sai Hassan bin Sabit ya mayar musu da martani. To manzo Allah yakan yi waƙoƙi irin wannan. Saboda haka wannan basira da Allah ya ba su Malam Sabiu, Allah ya ƙara. A mutanen Kontagora, mun zo wannan gari mai albarka, garin masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kuma dama wannan gari duk inda manzon Allah yake gari zai albarka, duk inda manzon Allah baya nan gari baya albarka, albarkan ko zahiri ko baɗini. Saboda haka babban albarka da wannan gari muka gani yana ɗaya daga ciki cewa da sarakuna da talakawa da kowa da kowa yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan muna taya ku murna da wannan abin da Allah ya muku, ba wayonku ba ne, ainihin wato baiwa ce daga Ubangiji. Saboda haka Allah ya ƙara muku, kuma ba wani abu ba ne illa nuna soyayya ga wayannan shehunan namu na Tijjaniya da kuma soyayyan Abul Abbasi Shehu Ahmadu Tijjani da kuma shi sahibul faida Maulana Sheikh Ibrahim Inyas, wanda muke ta gwagwarmaya a kansa. Allah Ubangiji ya ƙara sada mu da shi. Alhamdulillah, yau insha Allah za mu gabatar da wannan maulidi a ƙarƙashin shi Sheikh Abul Fatahi Asani, kamar yadda dai kuka ji shi. Kuma duk abin da ya yi za mu ce wai barewa ba ta gudu ɗanta ya yi rarrafe, saboda shi ma jika ne ko in ce gidan Maulana Sheikh Aminu Amirul Auliya'i na Bauchi, wanda duk ya san shi daga gidan shi Malam Abul Fatahi ya fito. Saboda haka duk wanda ya so wannan gidan ya san cewa dama ya kamata a ce ya yi haka. Saboda haka yanzu za a gabatar da maulidi Shine asalin abin da dama za mu gabatar. To amma kasancewan an nemi cewa yana da kyau, wai in kana da kyau ka ƙara da wanka. An ce lalle ana buƙata karanta, akwai dalilai akan hujjojin maulidi, saboda haka zai fara gabatar da su, ba don wai maulidin ko bayi da kyau ba ne, a'a, saboda akwai wanda shi yana da ɗan matsala, ya kamata a nuna masa hanya. Saboda haka wannan za a karanta su ne a brief, sannan kuma sai a shiga asalin maulidi sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya ba mu albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ina mai gabatar da shi Shehu Abdul Fatai Assani, akarmakallah, sai ka hau can insha Allah ta'ala, sannan kuma sai ka fara gabatar da lamarin insha Allah.
At-takbir.
بسم الله، الحمد لله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله وما بكم من نعمة فمن الله، بسم الله لا يسوق الخير إلا الله، بسم الله لا يصرف السوء إلا الله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، صلاة تعرفنا بها إياه. رب إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك إنك أنت الغفور الرحيم. رب إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم اعف عني وارحمني وآفني يا ربي. اللهم لك الحمد على سترك أن واريت عجزي وضعفي. الله، أستغفر الله، أستغفر الله. Bayan haka, mai girma Madawakin Kontagora, mai girma Alhaji Ibrahim Dallatun Kontagora, mai girma Alhaji Muhammadu Mahi, mai girma Alhaji Shehu Chaka, mai girma Alhaji Mustapha, da kuma babban malaminmu, babanmu, limami Malam Shehu Shehu, da kuma khalifa wanda ya gabatar da cikakken jawabi a nan, wanda ko iya jawabinsa aka tashi an yi maulidin Sayyidina Rasulullahi, da kuma wato 'yan uwa waɗanda suke ta ɗawainiya su, wato Alhaji Awwal, shugaban Shababa, wato Shababul Faida, da kuma irin su Malam Abubakar da sauran dai 'yan uwa masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da dukkan malamai da suke nan, da almajirai da kuma ƙananan almajirai irin mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To alhamdulillah, na rasa da wani abu zan fara, sai dai kamar yadda Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu da ya je Kano ya ga irin tarbar da mutanen Kano suka yi mai, sai yake faɗa wa kansa, yake cewa wa aina Barhamu wa ma Barhamu. Ya ce to wai ma mutane da suke ta wannan san shi Ibrahim ɗin, ina ma shi Barhamun yake, waye shi? To idan an zo an zauna irin wannan guri na saduwa da masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kaga irin wannan girmamawa da tarba da aka yi, kai ma sai ka ji shakka ya shige ka, wane ne kai a duk cikin taron nan in ban da rufin asirin Allah babu wanda bai fi ka ba. So amma kuma da irin wannan tarba, Allah ya saka da alkhairi. To alhamdulillahi, mas'alan maulidin Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallama da zan shiga kai tsaye, mas'ala ce wacce wato ana cewa wai wani mawaƙi yana cewa inna linnasi kulla amin idai wala na fika kulli yawmin idu. Ya Rasulullahi, mutane suna da idi biyu ne a shekara. Muna da babban sallah da muke cewa, muna da ƙaramar sallah, su ne idinmu kawai a shekara guda biyu. To amma wala na fika kulli yawmin idu, ya Rasulullahi, koyaushe a cikin idin maulidin ka muke, ba sai watan Rabi'ul Anwar ko kuma Rabi'ul Awwal yanda ake faɗa. Wasu malaman mu sukan ce Rabi'ul Anwar, ba sai watan Rabi'ul Anwar ya zo ba ake yin maulidin manzo Allah. Koyaushe a cikin maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama muke, saboda duk lokacin da kake same samuwanka karan kansa yana abbara cewan kana yin maulidin Sayyidina Rasulullahi ne.
Yusuf Nabahani yana cewa nurukal kullu wal wara ajza'u ya nabiyyan min jundihi al anbiya'u illatal kauni anta kunta walau laka ladamat fi ghaibiha al ashiya'u. Yace ya Rasulullahi, haskenka ne samuwan komai, walwara ajza'u, duk wani abin da ba Allah ba to daga haskenka ya samu ya Rasulullahi. Yake cewa illatal kauni, annabi kai ne dalilin halitta, da ba dan kai ba ma da ba dukkan halitta, wanda annabi ya kai wa girman ka annabawan Allah gaba ɗaya dukka suna cikin rundunan ka ne. To alhamdulillahi, wannan idi da za a yi, kamar yadda wani mawaƙi ne yake faɗa, ya ce idun wa idun wa idun sirna mujtama'a wajhul habibu wa idul fitr wal juma'a. Ya ce idi ne na ɗaya, idi na biyu, idi na uku, duk suka haɗu mun sirna mujtama'a. Idin farko wajhul habibi, fiskan masoya, yanda aka haɗu ga shi duk mun taru muna kallon juna saboda san Annabi Muhammadu. Shi kuma maulan mu Abul Abbas Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya ce liqa'ul ahibbati khairun min qira'atil wirdi. Shehu Tijjani ya ce masoya kawai su haɗu akan soyayyar Allah ko soyayyar Annabi ya fi ma a karanta wuridi, in ji Shehu Tijjani radiyallahu anhu. To ga wajhul habibi, mun zo garin Kontagora, Allah ya haɗa mu da masoyansa, masoya Annabi Muhammadu, masoyan Shehu Tijjani, masoyan Maulan Shehu Ibrahim, masoya bayin Allah gaba ɗayansu. Sannan kuma ga Idul Fitri. To Idul Fitri a nan shine sai mu ɗauke shi da yawmul Juma'a ɗin, duk sai mu ɗauke shi maulidin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. To alhamdulillah, wannan dare na maulidin Sayyidina Rasulullahi, wanda a wannan rana ko kuma rana irin ta Litinin wacce aka haifi manzo Allah a irin wannan wata na Rabiul Anwar, malamai abin da suke cewa, kamar yadda ɗaya daga cikin malamai As-Sayyid Muhammad Amin Kutubi yake faɗa, kamar yadda al-Imam Al-Alawi Al-Makki ya kawo a cikin littafin sa Al-Ilam, yana cewa ya lailatal isnaini ma za safa yumnaki min sharafin ashamma wa min ghina, kullul layalil bidi fi dunya laha nasabun ilayki fa anti miftahu sana fal qadru wal a'yadu, in ji shi ya ce wal mi'raju min hasanatiki allati baharna al a'yuna. Yace ya daren Litinin wanda ta samu wani irin ɗaukaka da daraja, wai shin menene ya gaisa da hannunki na ɗaukaka da kuma wani irin ƙanshi saboda Sayyiduna Rasulullahi ya zo a cikinki. Duk wani dare da yake da haske a duniya, to wannan daren haskensa yana komawa kan hasken daren samuwan Sayyiduna Rasulullahi. Ya ce anti miftahu sana, ke ce mabuɗin shekara, wato daren da aka haifi Sayyiduna Rasulullahi, da alqadru daren Lailatul Qadri, wal a'yadi da dukkan wani ididdika da muke yi, wal mi'raju da abin da ya shafi Isra'i da mi'raji, min hasanatiki, duk suna ɗaya daga cikin kyawawan samun Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam allati baharna al'ayununa. To alhamdulillah, maulidin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama maulidi ne wanda abu ne wanda ayoyi da dama da hadisai da dama da maganganun malamai da dama sun zo sun tabbatar da yin maulidi. Allah shi kansa ya yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam maulidi. Ayoyi da dama alqur'ani wanda malamai suke kafa hujja da su akan taron maulidin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ayoyi ne masu yawa. Kaɗan daga cikinsu akwai faɗin Allah, Allah yana cewa zalik wa man yu'azzim sha'irallahi fa innaha min taqwal qulub. Allah yake cewa haka abin yake, duk wanda yake girmama sha'air na Allah, to girmama sha'air na Allah min taqwal qulub. To Allah bai da wani sha'ira, bai da wani wato sha'air, duk cikin sha'ir Allah babu wani alama da ya kai Sayyiduna Rasulullahi. To da haka girmama shi, girmama Sayyiduna Rasulullahi yana nuna alaman imani ne. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da wasu malamai suke kafawa, suke ce wannan ayat tana ishara ne mubasharatan kai tsaye zuwa maulidin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A wata aya Allah yana cewa qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bizalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Ka ce da su ya Rasulullahi, da falalan Allah da rahamar Allah, saboda da wannan abun falyafrahu, su tare su yi farin ciki, huwa khairun mimma yajma'una, yafi abin da za su tara duniya da lahira. To malamai da suka tashi an ce falalan Allah sai suke cewa al'ilmu, rahmatuhu kuma sai su ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A taru a yi farin ciki da manzon Allah, kamar yadda wata aya alqur'ani take fassara rahmatuhu din cewa manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Allah yana cewa annabi wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ya rasulullahi, ba mu aiko ka ba sai dan ka zamanto rahama wa talikai.
An samu kamar yadda ya zo a cikin Addurul Mansur na al-Imam Suyuti, ya ce an samu riwaya daga Abu Sheikh daga Ibnu Abbas radiyallahu anhu, yake cewa a fassarar wannan ayar, fadlullahi, falalan Allah shine al-ilmu, rahmatuhu, rahmar Allah kuma shine annabiyu sallallahu alaihi wasallama, shine manzo Allah. Shine Allah yake cewa to falyafrahu, su taru su yi farin ciki, ko mu taru mu yi farin ciki saboda samuwan sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sannan akwai hadisi da aka fitar daga Abu Huraira radiyallahu anhu, sayyiduna Rasulullahi yana cewa ya ayyuhan nasu innama ana rahmatun muhdatu. Yace ya ku mutane, innama ana rahmatun muhdatu, ni ne rahamar da Allah ya ɗauke ni ya ba wa talikai shi. Lokacin da Allah ya halicci dukkan halittu gaba ɗaya, sai Allah ya so to a mazauninsa na ra'ufur rahimu, ya ce bari ya ba wa talikai wani kyauta wanda kafin wannan kyautan ba taɓa kyauta irinsa ba, bayansa kuma ba za a samu wani kyauta irinsa ba. Sai Allah ya ɗauko sayyidina Rasulullahi, sai ya ce na ba ku annabi sallallahu alaihi wasallama. Shine manzo Allah ya ce cewa inna ma ana rahmatun muhdatun. Sannan akwai aya da Allah yake cewa kullan naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nusabbitu bihi fu'adak. Walau Mushe Ibrahim ya ce an samu hujjan yin maulidi daga cikin wannan aya. Allah yana cewa duk labarbarin manzanni ya Rasulullahi muna kissanta maka dan mu tabbatar da zuciyanka. To ashe mu ma mun zo wajen maulidi an kissanta mana tarihin sayyidina Rasulullahi, an kissanta mana ne dan a tabbatar da zuciyarmu. Sannan Allah yana faɗa wa Annabi Musa, wa laqad arsalna Musa bi ayatina an ukhrij qaumaka min az-zulumati ila an-nur wa zakkirhum bi ayyamillah. Allah ya ce mun aika wa Annabi Musa da ayoyinmu, ayoyin nan muka ce yayi aiki da su ta wajen fitar da mutanensa daga cikin duhun kafirci zuwa hasken imani da Allah. Sannan kuma wa zakkirhum bi ayyamillah, ka tunatar da su da kwanukan Allah. To duk cikin kwanakin Allah babu kwanakin da suka kai kwanakin samun sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ashe fa zakkirhum bi ayyamillah, muna buƙatar mu zauna a wajen maulidi a tunatar da mu kwanukan da aka samu sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Allah yana faɗa a cikin wata aya, watlu alaihim naba Ibrahim, ka karanta musu labarin Annabi Ibrahim. Saboda an karanta musu ana son su yi imani, su yadda da abin da Annabi Ibrahim ya zo da shi, su kuma bi shi, su bi koyarwansa. To mu ma an zo an karanta mana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen maulidi, ana buƙatar mu yi koyi da shi kamar yadda khalifa ya faɗa, a samu soyayya, sa'annan kuma a samu mutaba'a. To wannan yana ɗaya daga cikin waɗannan, suna daga cikin ayoyi da suke magana akan maulidi. Daga ciki akwai ayoyi wanda kalman maulidin ma kacokam akan wasu annabawa guda biyu ta zo, kuma sa'annan Allah sai yake sa albarka kai tsaye a cikin maulidin. Kamar Annabi Isa, Allah yana cewa wassalamu alayya. Annabi Isa yake Allah yana hakaitarwa akan harcensa, wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya. Annabi Isa yace amincin Allah zai tabbata, ya tabbata a gare ni, yawma wulidtu, tun ranar da aka haife ni. Ashe annabawa duk lokacin da aka haife su aka zo ana tarihin su, ana samun amincin Allah a gurin. Shine Allah yake faɗa wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya. Sannan an zo kan a ɗayan annabin kuma Allah yana cewa wa salamun alaihi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'asu hayya. Haka ake samun dukkan annabawa. Sannan ga Allah yana faɗa laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'asa fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Allah ya ce hakika Allah ya yi wani kyakkyawan alkhairi wa muminai wa rasulan da Allah ya turo su, ya turo a cikin su wani babban manzo. Wannan rasulan din sai ya zo a nakira. To nakira tana da ma'anoni da yawa a Arabiya. Wani nakira zai zo don ta'azimi, wani nakira zai zo don taƙiri, wani nakira zai zo don kankanta abu, wani nakira zai zo don taksiri. To amma a nan nakira sayyidina Rasulullahi rasulan ɗin nan, Allah ya kawo rasulan ɗin nan na kira ne litta'azimi, kamar yadda yake faɗa wa innaka la'ala khuluqin azimin, wato ma'ana ba za ka iya haddade irin halayen sayyidina Rasulullahi ba. To haka kalmar rasulan ɗin nan da ta zo a na kira, ma'ana ba za a iya haddade girman sayyidina Rasulullahi ba. Allah ya ce ya turo manzo Allah ya karanta musu ayoyi, ya tsarkake su, ya koya musu alqur'ani, ya koyar da su sunnarsa. Sa'annan kuma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin, kafin zuwan annabi da mutane suna cikin bata ne wanda yake mabayyani. Sannan Allah ya ƙara faɗa wani aya yake cewa inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa naziran litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Allah ya ce mun aiko ka ka zamanto mai shaida, mai albishir, mai kuma gargaɗi, Saboda su yi ku yi imani da Allah, ku yi imani da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, litu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, ku kambama annabi, ku girmama shi, ku ɗaukaka shi. Shi kuma Allah wa tusabbihuhu bukratan wa asila, sai ku yi ma Allah tasbihi kuma safiya da yamma. To waɗannan da ayoyi da yawa waɗanda malamai suka yi magana suka ce waɗannan ayoyi suna gwada maulidin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kai tsaye. Idan mun shiga cikin sunnan sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, akwai hadisin da yake gwada asalin maulidi kai tsaye, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka gan shi yana azumi ranar Litinin. Aka tambayi sayyidina Rasulullahi, me yasa kake azumi? Yace zaka yawmun wulidtu fihi, ya ce a cikin wannan ranan aka haife ni, dan haka nake yin azumi, ina godiya wa Allah. Ashe duk lokacin da ranan aihuwan sayyidina Rasulullahi ta zo, mutum yana da asali yayi maulidi, ya tara mutane, ya karanta tarihin annabi don nuna farin ciki da samuwan sayyidina Rasulullahi, dan shi ma sayyidina Rasulullahi yana nuna farin ciki da samuwan kansa. Sannan ga hadisin Ashura, sayyidina Rasulullahi ya shiga Madina ya sami Yahudawa suna azumin wannan, sai annabi ke tambayan su me yasa suke, suka ce suna wannan azumin ne saboda nuna godiya wa Allah ran da Allah ya tseratar da Annabi Musa ya kuma halakar da Fir'auna. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce musu nahnu aula bi Musa minkum, mu muka fi cancanta da Annabi Musa da ku. Ashe in sayyidina Rasulullahi yana yin azumi dan ya nuna farin ciki akan wato halakar da Fir'auna da kuma tsiratar da Annabi Musa, ashe mu ma muna buƙatan mu dinga yin maulidi muna nuna farin cikin mu akan samuwan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma wanda mutum in ya zo yana maulidin sayyidina Rasulullahi kaman kana maulidin kanka ne. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duk wani girma da ba wani girman da zaka ba annabi, Allah ya riga ya gama ɗaukaka annabi. Ba a zuwa wajen maulidi kamar yadda waɗansu suke cewa za mu zo wajen maulidi mu sa albarka. A ba a sa albarka a wajen maulidi, sai dai ka zo ka nemi albarka. Ka'idan wajen maulidi kenan, in ka zo sai ka nemi albarka. To sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yana ɗaya daga cikin ajaib na maulidinsa, in an zo wajen maulidinsa samun albarka ake yi sallallahu alaihi wasallama. Daga cikin wasu hadisai wanda suke gwada girman maulidin manzo Allah, kamar hadisin da al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi amma mu'allaqan, yake cewa ga hadisin wato Abu Lahabin, wanda Abu Lahabin ɗin nan an yi mafarki an gan shi duk ranar Litinin ana ba shi ruwa ta babban yatsansa yana sha, ana sassauta mai azaba a wutan jahannama. Aka tambaye shi me yasa Allah ya mai wannan, ya ce yayi ne saboda ana mai wannan sassaucin azaban ne saboda yanta baiwarsa da yayi da ta kawo mai labarin aihuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine aka samu ɗaya daga cikin manyan malaman mu Shamsuddin Nasiruddin Ad-Dimashqi yake cewa idza kana haza kafiran ja'a zammuhu bi tabbat yadahu fil jahim mukhallada ata annahu fi yawm al-ithnain da'iman yukhaffafu anhu lis-sururi bi ahmada fama zannu bil 'abdi alladhi tula umrihi bi ahmada masruran wa mata muwahhida. Yace idan wannan kafiri ne, abu ya aya sura su kutum ta sauka cewa yana wuta, amma labari ya zo mana Allah yana sassauta mai azaba saboda ya yi farin ciki da aihuwan manzan Allah. To menene tsammanin ka da mumini wanda shi kuma ya yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma kullum a cikin farin ciki da samuwan annabi sallallahu alaihi wasallam yake, yana yin maulidi ko da yaushe. To sannan al-Imamu Tirmizi a cikin sunan nasa hadisi na 3616, da Addarimi a cikin juz'i na 1 hadisi na 26, da Alqadi Iyad cikin Ashifa juz'i na 1 hadisi na wato dubu hadisi na 408, sun fitar da ruwaya daga Ibnu Abbasin radiyallahu anhu yake cewa sahabban sayyidina Rasulullahi wata rana sun zauna yasu yasu sai suna maulidin annabawa, ma'ana suna muzakara darajar kowane annabi. Suna cikin wannan muzakarar, wato sai fakaraja alaihim hatta iza da na minhu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya fito har yayi kusa da su. Sami'ahum yatazakaruna, sai annabi ya ji suna ta muzakara. Qala ba'dhum, wasu su sai suka ce inna Allah hatta kaza Ibrahima khalilan, ka abun mamaki Allah ya riki annabi Ibrahimu badadi. Wa qala akhar, wani kuma ya ce ga abun mamaki Musa kallamahu Allah taklima, Allah ya magana da Annabi Musa magana. Wa qala akhar, wani kuma ya ce fa Isa kalimatullahi wa ruhuhu, ga annabi Isa kalman Allah ne kuma rai daga Allah. Wa qala akhar, wani kuma ya ce Adam mustafahu Allah, Annabi Adamu kuma Allah ya zaɓe shi. Ma'ana suna mamakin girman da Allah ya ba kowane annabi, kamar suna maulidin su kenan. Fa kharaja alaihim rasulullah, sai sayyidul wujud ya fito.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya fito, kala sai ya ce musu: qad sami'tu kalamakum wa ajabakum, duk na ji zancen ku kuma na ji mamakin da kuke yi akan kowane annabawa. Inna Ibrahima Khalilullahi wa huwa kadhalik, Annabi Ibrahim badadin Allah ne, haka yake. Wai ce wa Musa najiyullahi wa huwa kazalik, Annabi Musa mai ganawa da Allah ne, haka kuma abin yake. Wa Isa ruhuhu wa kalimatuhu, Annabi Isa ruhin Allah ne kuma kalman Allah ne, wa huwa kazalik, haka abin yake. Wa Adamu istafahu Allah, Annabi Adamu kuma Allah ya zaɓe shi, wa huwa kazalik, wannan abin da kuka faɗa haka yake. Ala, ku saurara, har ku tambayi. Manzo Allah ya jawo hankalinsu ya ce ku saurara, wa ana habibullahi, ni ne masoyin Allah wanda soyayya ta gudana tsakanina da Allah. Hana habibullahi wala fakra, ban faɗa dan alfahari ba, ko ka faɗa dan alfahari, haka ne ya Rasulullahi. Wa ana hamilu luwa'il hamdi, manzo Allah ya ce ni ne madaukin tutan godiya yawmal qiyamati, ranar kiyama, wala fakra, ban faɗa dan alfahari ba. Wa ana awwalu man yuharriku halqal jannati fayuftahu li, annabi ya ce ni ne wanda zan girgiza zoban aljanna in kwankwasa in ce a buɗe, sai a buɗe min. Fayudkhilni ya wa ma'i fuqara'ul mu'minina, manzo Allah ya ce ko fa adkhuluha, a wata ruwaya annabi ya ce sai in shiga tare da ni da fakiran muminai, wala fakra, ban faɗa dan alfahari ba. Wa ana akramul awwalina wal akhirina, manzo Allah ya ce ni ne mafi girman mutanen farko da mutanen ƙarshe, in ji sayyidina Rasulullahi, wala fakra, ban faɗa dan alfahari ba. To wannan yana ɗaya daga cikin hadisan da malamai suke kafa hujja da shi, shi ma waɗannan cewa lalle waɗannan malamai da yawa sun tafi akan cewa maulidin sayyidina Rasulullahi abu ne hasani mai kyau. Idan ka dawo maganganun malamai, za ka samu malamai da dama waɗanda wannan malaman sun yi maganganu akan maulidin sayyidina Rasulullahi, kamar al-Imamu Suyuti cikin Alhawi lil Fatawi yana magana ya ce inna asla amalal maulidi, ko inna asla amalil maulidi alladhi huwa ijtima'un nasi wa qira'atu ma tayassara min al-Qur'ani wa riwayatu al-akhbar al-warida fi bidayati amri an-nabi sallallahu alaihi wa sallam wa ma waqa'a fi maulidihi min al-ayati, ثم يمد لهم سماط يأكلونه وينصرفون من غير زيادة على ذلك، هو من البدع الحسنة التي يصاب عليها فاعله ويصاب عليه فاعلها صاحبها لما فيه من تعظيم قدر النبي صلى الله عليه وسلم وإظهار الفرح والاستبشار بمولده. الإمام السيوطي a cikin wannan littafin sa ya ce ai maulidi da mutane suke yi, wanda shine mutane su taru su karanta tarihin manzo Allah, su karanta laburburan da abin da ya faru, ya kunkunan manzo Allah, abin da ya faru, yadda ake kaunan annabi da sauransu. Yace waɗansu abubuwa ne wannan za a iya kiran shi cewa bid'a ne mai kyau. To amma a nan ba al-Imamu Suyuti yana cewa maulidi bid'a ba ne, ma'ana saboda maulidi ba bid'a ba ne saboda yana da asali. Manzo Allah ya ce zaka yawmul wulidtu fihi, yana da asali. Maganar da Limamu Suyuti ne yake yana maganar kaifiya, ma'ana kaman wannan taruwan yadda muka taru a nan, sabon manzo Allah sun taru sun yi haka, ba su taru, amma maulidin fa maulidin yana da asali. Amma taron wani zaka samu in sun taru saukan Qur'ani za su, wani in sun taru dala'ilu za su, wani to dan haka kaifiya ita ce bid'a, ita ma bid'ar ba wai makruhiya ba, alhasana wacce take kyau. Amma shi maulidi asalinsa sunna ne, saboda hadisin sayyidina Rasulullahi zaka yawmun wulidtu fihi. To ya ce wannan yana ɗaya daga cikin abin da za a ba wa mutum lada a kai saboda girmama sayyidina Rasulullahi da kuma nuna farin ciki da samuwan annabi sallallahu alaihi wasallama. Sa'annan daga cikin malaman da suka yi magana abun mamaki akwai al-Imam Ibn Taymiyya, shi ma yayi magana cikin littafin sa Iqtida'us Siratal Mustaqim shafi na 266, wanda yake cewa wa kazalika ma yuhdithuhu ba'dun nasi imma mudahatan lin nasara fi milad Isa alayhi salam wa imma mudahatan wa imma muhabbatan lin nabi sallallahu alaihi wasallam wa ta'zimihi, wallahu qad yusibuhum ala hadhihi al muhabbati wal ijtihad la ala al bidai. Yace abin da mutane suka samar suka farar na wato girmama na yin maulidi, wasu sukan ce suna kwaikwayon Yahudawa saboda nasara a Kirsimetin Annabi Isa, wasu kuma Ibn Taymiyya ya ce amma kuma zai iya yiwuwa mutanen nan suna yi ne saboda soyayyar annabi. In dan soyayyar annabi suke da girmama shi, wallahu qad yusibuhum ala hadhihi al-muhabba, haqiqa Allah zai saka musu, zai ba su lada akan wannan. To malaman larabci sun ce duk lokacin da qad ta shiga jikin fi'ili mudari'i ta tili shak suna zuwa sai a ce to ai watakila Allah zai iya ba su lada. To kad a nan ba ko da yaushe ne kad a jikin fi'ili mudari'i take zuwa littashkiki ba, akwai lokacin da take zuwa littahqiqi. Haka kuma maganganun larabawa da dama ya tabbatar da haka, tana zuwa littaqlili, tana zuwa kuma wato littashkiki, tana kuma zuwa don waɗansu abubuwa kamar ma'anoni biyar take da shi in ta shiga jikin fili mudari'i.
Kaga in ka ce tana zuwa koyaushe littashkiki ne, zaka shiga cikin Qur'ani sai ka samu kuma qad ya'lamu Allahu al-mu'awwiqina, shikenan sai kuma watakila Allah zai sani, ya salam, shikenan abu ya ruguje. Da haka tana ba da ma'anan karfafawa ne. To a nan qad yusibuhum ɗin nan ma'ana tabbas Allah zai ba su lada akan wannan. Sannan ya ƙara bayani yake cewa fa ta'zimul maulidi wa ittikhadhihi mawsiman qad yaf'alu ba'd an-nasi wa yakunu lahu fihi ajrun azimun. Yace girma mai maulidin manzo Allah da ɗaukansa wani kaman biki wasu mutane suna yi, kuma zai iya yiwa a samu babban lada a ciki, li husni qasdihi wa ta'zimihi li rasulillah, saboda kyakkyawan niyyar mutum da yayi da kuma girmama annabi da ya nufaci zai yi. Haka Ibnu Hajarin radiyallahu anhu shi ma yayi bayani yake cewa ya ciro hadisi akan, ya ciro wa maulidi asali akan hadisin da muka gabatar na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya sami Yahudawa suna azumin Ashura ɗin nan. Ce wannan za a iya ciro aikin yin maulidi a ciki. Sannan al-Imamul Marwazi yake cewa na tambayi Aba Abdullah, sa'altu Aba Abdullahi, wato Ahmad bin Hanbala kenan, yake cewa ana samun wasu mutane su zo su kwana suna karatun Qur'ani suna ta addu'o'i har su gwayi gari. Sai al-Imamu Ahmad bin Hanbal ya ce arju Allah ya kuna bihi basa, ina burin Allah yadda ya zama na ba laifi a cikin abin da suka yi. To al-Imam Abu Sirri al-Harbi shi kuma da yake cewa al-Imamu Ahmad bin Hanbal da ya kawo wannan maganan sai yake cewa ai wa ayyu shay'in ahsanu min an yajtami an-nasu yusalluna ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa yadhkuruna ma an'ama Allahu bihi alaihi. Wani abu ne yafi kyau yafi dacewa irin a ce mutane su taru suna yi wa annabi salati, suna faɗan darajojinsa, suna faɗan abin da Allah ya yi musu na gwaggwaban arziki da ya ba su sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. To wannan yana ɗaya daga cikin malamai da suka yi maganan maulidi. Na jazakumullahu khairan. Yana ɗaya daga ciki. Sa'an nan to banda waɗannan malaman, malamai suna nan ba za su irgu ba. In an baka carbi sai an yi sai ka zaga, ka zaga, ka zaga, ba su ƙare ba. Maganan su yana nan akan maulidi. To daga ciki akwai littattafai, kila wani zai iya cewa to a ina zai ga waɗannan maganganun. Akwai malamai da dama da suka yi littattafai akan maulidi. Daga cikinsu akwai kaman Al'arus, littafi ne wanda al-Imam al-Muhaddis al-Hafiz Abdurrahman bin Ali, wanda aka fi saninsa da Abul Faraji Ibn al-Jauzi, wanda ya rasu a shekara ta 597, ya yi littafi mai sunan shi Al'arus akan maulidin Sayyidina Rasulullahi ne. Sa'annan da littafi akwai kuma littafi At-Tanwir fi Maulidil Bashir Nazir, sunan wannan littafin, shi kuma na al-Muhaddis al-Musnid al-Hafiz Abul Khattab Umar bin Ali bin Muhammad, wanda aka fi saninsa da Dihiyatul Kalbi, shi ma yayi littafi mai suna At-Tanwir fi Maulidil Bashir Nazir. Akwai littafi mai suna Arfu Ta'rif bil Maulid Sharif, shi ma na Sheikhul Qurra wa Imamul Qira'at Al-Hafiz Al-Muhaddis Abul Khair Shamsuddin Muhammad ibn Abdullahi Al-Jazari, shugaban qira'o'i kenan. Duk wata qira'a da zaka ɗauko qira'a ingantacciya ta Qur'ani, in ta zo sai ta bi ta kansa. Babban sufi ne bawan Allah, shi ma yayi littafi mai sunansa Arfu Ta'rif bi Maulidil Sharif akan maulidin Sayyidina Rasulullahi. Akwai littafi mai suna Al-Mawridul Hani fil Maulid Sani, shi ma yayi littafi na wato wannan Al-Umdatul Ana Umdatul Anami wa Shaykh al-Qurra wa Marji al-Muhaddisin Al-Hafiz Abdurrahman Ibn al-Hasan Ibn Abdurrahman al-Iraqi, wanda ya rasu a shekara ta 808. Sannan akwai littafi mai suna Jami'ul Asar fi Maulidin Nabi al-Mukhtar na al-Imam al-Hafiz Muhammad bin Abi Bakar ibn Abdullahi al-Qaisi ad-Dimashqi ash-Shafi'i. Wannan mutumin almajirin Ibn Taymiyyah ne sosai, kamar yadda al-Imam al-Alawi yake faɗa, yace yayi littafi da yawa da yawa dan ya kare hare-hare da ake kawo Ibn Taymiyyah, amma yana da littafi ƙwaya ɗaya a cikinsa mujalladi 4 ne akan maulidin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma littattafan sun kai guda huɗu. Sannan daga cikin waɗannan ma littattafai akwai Almawaridul Haniya fi Maulidi Khairul Bariya, shi kuma na al-Allama al-Faqih as-Sayyid Ali Zainul Abidina as-Samhudi al-Hasani, shi ma ya littafi akan maulidin Sayyidina Rasulullah. Akwai kuma Itmamun Ni'ima alal Alami bi Maulidi Sayyidi Waladi Adam, shi kuma lil Faqih al-Hujjat Shihabuddin Ahmad bin Hajar al-Haytami al-Mutawaffa, wanda ya rasu shekara ta 974. Sannan akwai Al-Mawridur Rawi fil Maulidin Nabi, shi kuma ne al-Faqih al-Sheikh Nuruddin Ali bin Sultan al-Harawi al-Ma'ruf bi Mulla Ali al-Qari, wanda muka fi saninsa da Mulla Ali al-Qari.